Wai jama'a, kuna labarin cewa jiya ƙasar Yahudu ta kai wani mummunan hari Gaza wanda bata taɓa kai irinsa ba? Kuna labarin cewa ta yi amfani da wani shegen bom wanda ba wai tashin bom ɗin ne masifar ba, irin yadda yake tashi da mutane, yadda kuka san yana tashi da akuyoyi, yadda kuka san yana tashi da tattabaru, wanda akalla ba a ƙasar ba ana tunanin cewa sama da mutum 200 ne aka rasa rayukansu, suka rasa rayukansu a wannan harin. Ƙasar Yahudu dai ta zama azzalumar ƙasa tun lokacin da aka yi sulhu, ta zo ta karya sulhu, take tunanin cewa za ta samu nasara a Gaza, a lokacin da ƙasar America take tunanin cewa ta riƙe wa dakarunmu na Yemen wuya, ba za ta iya kai hare-haren da take so ta kai ƙasar Yahudu ba, inda ƙasar America ta riƙe wa ƙasar Yemen wuya, inda ƙasar Yahudu ta ci gaba da kai manya-manyan hare-hare a Gaza, inda ƙasar Yemen kuma suka yi amfani da addu'ar da muke musu da kuma kayan faɗansu, suka riƙe, suka tsaya wa ƙasar American a wuya, suke ɓaran mata da jiragenta, kuma suke kai manya-manyan hare-hare cikin ƙasar Yahudu. Kuma dakarunmu na Gaza ma suke ƙoƙarin mai da martani a ƙasar Yahudu. Nan take fa ƙasar Isra'ila, da yake daman ba inda take huce takaicinta illa iyaka kan talakawa da kuma kan wanda basu ji ba basu gani ba, ta fara amfani da wannan babban bom ɗin wanda ya dinga tarwatsar da mutane. Idan ta jefa bom ɗin, za ku ga yana watsi da mutane yadda kuka san an watsa tattabaru a sama. To ganin wannan amfani da wannan bama-baman da suka fara, nan take fa a yau yau ɗin nan duniya ta fito zanga-zanga. Idan na ce duniya ta fito zanga-zanga, wannan karan ba wai ƙasar Turai ce kaɗai ta fito zanga-zanga ba, ga baki ɗaya ƙasashen Larabawa, haɗa da Afirkan mu, haɗa da Asiya, haɗa da sauran ƙasashe, babu ƙasar da ba fito zanga-zanga ba, wanda a yanzu haka ana nan ana gudanar da zanga-zanga na Allah wadai da abin da ƙasar Yahudu, ƙasar American tana kallo, ƙasashen Larabawa suna kallo, ƙasashen Musulmai suna kallo, amma da yake sun fara abun babu nasara, ana kai musu muggayen hare-hare, kuma babu inda za su je su huce sai kan yara, sai kan yara ƙanana da talakawa na Gaza, inda suke amfani da manya-manyan bama-bamai wanda ba a taɓa amfani da irinsa ba, suke kai mugun-mugun hari, suke kai mugun-mugun hari, wanda a yau yau ɗin nan ƙasashe sama da kusan guda 40 zuwa guda 50 a duniya sun fito zanga-zangar nan. Ƙasa ta farko Algeria ta fito, Indonesia ta fito, Libya ta fito, Ethiopia ta fito, Malaysia ta fito, Nigeria ta fito, Najeriya ta fito, India ta fito, a Bangladesh ta fito, a Pakistan sun fito, sauran a Afghanistan sun fito, a Afghanistan sun fito, sauran manya Jordan sun fito, sauran manya-manyan ƙasar Masar sun fito, a ƙasashen Larabawa ma ƙasashen da basu fito ba ina ganin basu wuce ƙwaya biyu ƙwaya uku ba, wanda a yanzu haka suna nan suna gudanar da manya-manyan zanga-zanga na ko a ƙarar da ko a tsagaita wuta ko kuma a je a yi ko a mutu, wanda a yanzu haka babu irin abin da yake wakana illa irin zanga-zangan nan, illa irin zanga-zangan nan. Ita kuma ƙasar Yahudu tana ci gaba da kai hare-hare kan talakawa da yara ƙanana wanda suke cikin Gaza, inda idan kuka ga alamun cewa tana kai wannan irin mugun harin, to Allah kaɗai ya san irin ɓannar da ake wa American a bakin ruwa, Allah kaɗai ya san irin hare-haren da ake kai mata a cikin Gaza, saboda babu inda za ta je ta huce, shine take zuwa kan miskinai wanda basu ji basu gani ba, tana kai ramako, tana ganin cewa kamar hakan izza ne ko kuma girma ne, don kuma ƙara ƙara wa kanta baƙin ciki take yi. Saboda haka a sa ƙasashen Gaza da sauran muƙawamanmu wanda suke jihadi tsakani da Allah a cikin addu'a, saboda a yanzu nan fa ƙasar America da ƙasar Yahudu sun ɗauko da manya-manyan harin su akan ƙasar Gaza. Ba su samu nasara a Yemen ba, ba su samu nasara a dukkan wasu garuruwa ba, a'a, sun samu a Gaza, kuma a Gaza ma ba su samu nasara ba sai akan talakawa, inda a yanzu nan ta ko ta ina ruwan wuta ake musu. Amma ganin sun fito da wannan babban makamin wanda yake mugun banna, a yanzu haka duniya ta rikice ga baki ɗaya, ba a ƙasashen Musulman ba, ba a ƙasashen Turawan ba, ba a ƙasashen Larabawan ba. Saboda haka jama'a, mu sa 'yan uwanmu na Gaza a cikin addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya kawo mana ƙarshen Yahudu da su da munafukan Musulmai wanda suna kallo ana yi wa danginsu, ana yi wa 'yan uwansu, ana yi wa yaransu, ana yi wa danginsu irin wannan abin, amma sun ja baki sun yi shiru. Su kuma muƙawamanmu wanda suke bakin ruwa suke aiki tsakani da Allah, da wanda suke cikin Gaza suke jihadi tsakani da Allah, Allah ya kare su.
Wato sun fara kuma abin ya sha musu kai, shine suke amfani da wannan manya-manyan makaman. Mun tabbatar da cewa addu'ar mu da kuma wannan zanga-zangar da aka ɗauko a duniya, bi iznillahi sai ta kawo ƙarshen su. Saboda haka Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. A sa al'ummar Gaza a cikin addu'a, a sa al'ummar Gaza a cikin addu'a. Allah ya wargaza munafukar ƙasar America, Allah ya wargaza ƙasar Yahudu, Allah ya wargaza dukkan munafukan da suna kallo ana yi wa danginsu, ba za su fito su ce a yi addu'a ba, kuma ba za su hana a yi ba. Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen su, Allah kuma ya ɗaukaka wannan ƙasa ta Palestine, Allah ya kare makawamanmu wayanda suka yi shahada, kuma Ubangiji Allah ya kai. To alhamdulillah jama'a, an samu sabon mukawamai, ko kuma ce dakarunmu, dakarun musulunci, wasu sabi daga cikin Siriya sama da dubunnai sun fito da ƙarfinsu na yadda suke fatattakar gwamnatin Jolani, ga sojojin Jolani, suna musu kisan gilla kuma suna kwato garuruwa wanda sojojin mamaya suka ƙwace da kuma wanda gwamnatin Jolani ta ƙwace a cikin Siriya, wanda a yanzu yanzu nan magana nake muku, wa'annan dakarun namu sun fito da ƙarfinsu kuma sun fito da manya-manyan makamansu, suna nan suna tara gargazar dakarun 'yan ta'adda, wato 'yan ta'addan Siriya wanda suke da ƙarfin gwamnati, wanda a yanzu nan sun fito da ƙarfinsu, suna da gargazar gwamnatin nan a cikin Siriya, kuma suna da gargazar duk inda ƙasar Yahudu ta mamaye, wanda a ɗazu-ɗazun nan sun mamaye wasu bare-bare na ƙasar mamaya wanda ta mamaye su a Siriya, kuma sun fatattaki dakarun Jolani, kuma sun ƙwace gurare da dama daga ciki. Hakan ke da faruwa muka hango ƙasar Turkiya ta turo ɗaruruwan sojoji, wanda a tunaninmu kamar faɗa ne zai ɓarke tsakaninsu da ƙasar Yahudu, ashe duk bakin su ɗaya ne, wanda a yanzu haka ƙasar Turkiya ta turo dubunnan sojoji domin tunkarar wannan makawaman da suka fito da ƙarfinsu domin kare ƙasarsu, domin kuma kare addinin musulunci da irin kisan da gwamnatin Jolani da kuma sa hannun Turkiya da sa hannun Isra'ila da sa hannun Amerikan, wanda suke samun ɗaurin gindin ƙasar Amerikan da kuma ƙasar Yahudu, wanda a yanzu nan mukawamanmu sun fito da ƙarfinsu, suna da gargazar su, wanda a yanzu za mu iya ce muku ƙasar Siriya saura kaɗan, ko kuma ce cikin 'yan kwanakin nan komai zai riga ya canja, wanda a yanzu nan irin makawaman da muka dinga ce muku suna nan suna laɗe suna shiri, wanda a yanzu nan sun fito da ƙarfinsu kuma suna da gargazar gwamnatin Jolani da kuma sojojin mamaya wanda suka kutsa cikin Siriya, da na kuma sojojin mamaya na Turkiya wanda suka kutsa cikin Siriya, wanda a yanzu haka bayan irin kisan da suka yi wa sojojin Jolani da kuma ƙwace irin kisan da suka yi wa sojojin ƙasar Yahudu da kuma irin kisan da suka yi wa sojojin Turkiya, wanda a yanzu a labarin da yake zuwa mana, gwamnatin Turkiya da gwamnatin Isra'ila sun ƙara turo dubunnan sojoji domin zuwa cikin Siriya a fafata. Saboda haka ba abin da ya kamata ne musu irin addu'a. Dama mun gaya muku an ƙyale su ne kawai, wato a yanzu nan yanda suke shiryawa su ma an shirya musu, yanda suka shirya makamai su ma an shigo musu, yanda suke fafatawa su ma ana nan ana fafatawa da su, yanda suke da jirage haka mukawaman mu suke da jirage, yanda suke da ƙarfi haka mukawaman mu suke da ƙarfi. Kuma wa'annan mukawaman an rasa ta inda suka fito, wanda daga fitowar su jiya sun karɓi manya-manyan garuruwa da manya-manyan bare da kuma kashe dubunnan sojojin Jolani da kuma ƙwace inda ƙasar Yahudu take mamaya, duk da kuma amfani da manya-manyan makami wanda yake harbo manya-manyan jirgin sama na ƙasar Yahudu da kuma na ƙasar Amerika da kuma ƙasar Turkiya, wanda a yanzu haka su ma sun turo manya-manyan sojoji domin da dubunnan sojoji domin su zo su fafata da dakarunmu na musulunci na cikin Siriya, wanda za mu iya cewa in Allah ya yarda mu muke da nasara, wanda kana ganin yawansu, kana ganin girmansu, kana ganin yadda suke shiga da ƙarfi suke kwacewa, wanda daga ciki har da mata daga cikin sojojin da suke fatattakar sojojin Jolani da kuma sojojin mamaya, wanda har da su daga ciki, wanda muna sa ran cewa ba su fito ba sai da suka shirya, kuma sun shirya dukkan wani tunkarar ƙasar American ko ƙasar Yahudu ko kuma ƙasar Turkiya, wanda za mu iya cewa daga fitowarsu jiya Allah kaɗai ya san irin nasarar da suka samu. Allahu akbar jama'a, mun kusan dariya, wato abubuwa sun fara canjawa saboda an riga an haska su, an gane inda suka dosa, an san su waye su, an san ba addinin musulunci suke wa aiki ba, sun zo ne domin su ruguza addinin musulunci, inda makawaman mu, wato dakarun mu, dakarun musulunci wanda muka yi ta addu'a ina suke, sun buya suna gani ana kaza, wanda a yanzu sun fito da ƙarfin su kuma sun fara mamaya, sun fara gargazar sojojin Yahudu. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.
To alhamdulillah jama'a, dakarunmu Musulunci na Gaza sun samu nasarar harba wasu rokoki da dama a Ashkelon, wato a bakin ruwan gabar ruwan Ashkelon, wanda suka samu lalata wasu jiragen ruwa da kuma harba wasu rokoki a wasu angoyi, wanda a nan rokokin sun samu nasarar fadawa kai tsaye da kuma yi wa ƙasar Yahudu ɓanna a lokacin da ƙasar Yahudu take tsakiyar bama-bamai a Gaza, inda dakarun musu ma suka samu nasarar harba wasu rokoki a Tel Aviv da kuma Ashkelon, wanda wannan na Ashkelon ne inda rokokin nan suka faɗa suka ɓata wasu jirage da kuma faɗawa akan jama'a. Saboda haka a ci gaba da addu'a.